Ai sauraro, barka da warhaka, ga kanin labaran. Amnesty International ta yi iƙirarin cewa mahukuntan Najeriya na tsare da masu zanga-zangar tsadar rayuwa fiye da 1,000 a gidajen yari. Senegal ta yi nasarar harba tauraron ɗan adam sararin samaniya karan farko a tarihi. Jamus ta sanar shirin janye tallafin kayayyakin yaƙi da makamai da take baiwa Ukraine a kasafin kuɗinta na 2025. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar Amnesty International ta yi iƙirarin cewa har yanzu akwai 'yan Najeriya fiye da 1,000 da ke tsare a gidajen yarin ƙasar, waɗanda jami'an tsaro suka kame lokacin zanga-zangar yunwa da al'umma suka gudanar a farkon watan nan. A cewar Amnesty, an kame mutanen galibinsu matasa ne tsakanin ranakun 1 zuwa 10 ga watan Agustan da muke, bai da zanga-zangar a wani ɓangare na ƙasar ta juye zuwa rikici da ɓanata kayayyaki baya ga satar dukiyoyin jama'a. Kuda yake ƙungiyar ta ce galibin waɗanda ake tsare da su laifinsu shine sun fita zanga-zangar don adawa da matsin rayuwa da baƙin talauci baya ga matsanancin yunwar da ke addabar su. A Najeriya, hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ta sanar da bankaɗo yadda korarren shugaban babban bankin ƙasar Godwin Emefiele ya buga takardun kuɗi 'yan naira 100 har na biliyan 1, baya ga sanar da wasu wato samar da wasu hatiman buga kuɗi aƙalla 5,000 tun a shekarar 2014 ba tare da sahalewar shugaban ƙasa na wancan lokaci ko kuma majalisar zartaswar babban bankin ba. Aƙalla sojin Mali 15 suka mutu a wani sabon hari da mayaka masu iƙirarin jihadi suka kai kan ayarinsu a yankin Mopti na tsakiyar kasan cikin ranakun makon da muke ban kwana da shi. Kamfanin dillancin labarai na AP da ya zanta da wani ganau daga yankin ya ce harin ya kuma jikata sojoji da dama da wasu suka yi, yayin da wasu suka yi batan dabo har kawo yanzu. Gwamnatin sojin Burkina Faso ta fara tuhumar wasu shugabannin gargajiya daga yankunan ƙasar biyar bayan zarginsu da hannu a taimakawa ayyukan ta'addanci. Sojuna Burkina Faso sun ɗauki salon yaƙi da masu taimakawa 'yan ta'adda daga sassan da lamarin ya fi tsananta, bayan binciken da ke nuna cewa galibi al'ummomin ƙauyuka ne ke bayar da bayanai ga 'yan ta'addan. Senegal ta yi nasarar harba tauraron dan adam karan farko a tarihi, lamarin da shugaba Diomaye Faye ke cewa gagarumar nasara ce ga ƙasar ta yammacin Afirka, wata shafe tsawon lokaci tana aiki a kai gabanin cimmawa. Da misalin ƙarfe 6 da mintuna 56 na yammacin Juma'ar makon nan ne Senegal ta yi nasarar harba tauraron mai suna Gaindesat daga tashar Vandenberg ke California a Amurka. Hukumar lafiya ta ƙungiyar tarayyar Afirka ta bayyana cewa daga farkon shekarar nan kawo yanzu an samu mutane 18,737 da suka harbu da cutar ƙyandar biri a ƙasashen nahiyar, ciki har da lokacin da aka samu harbuwar mutum 1,200 a mako guda. Ma'aikatan babban filin sauka da tashin jiragen sama na birnin Nairobi a Kenya sun sanar da ɗage yajin aikin da suka shirya gudanarwa zuwa nan da makonni 2 masu zuwa don bayar da damar tattaunawa da mahukuntan ƙasar. A mako mai kamawa ne ma'aikatan suka shirya tsunduma yajin aikin don kalubalantar matakin gwamnatin ƙasar na shirin damƙa filin jirgin saman ga Indiya, wanda ya sanya fargabar yiwuwar da dama su rasa guraben ayyukansu tare da maye gurbinsu da Indiyawa. Wasu majiyoyi daga Majalisar Zartaswar Jamus sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na AP cewa ƙasar na gab da dakatar da tallafin makaman da take baiwa Ukraine, lura da cewa sabon kasafinta na 2025 baya ƙunshi da kuɗaɗen tallafi ga Kyiv a yaƙin da take da Rasha, duk da kasancewar Berlin mafi tallafawa a wannan yaki na fiye da shekaru 2. Majiyar ta ce maimakon Jamus ta ci gaba da ware kuɗi daga lalitar ta don tallafawa Ukraine kai tsaye, za ta yi amfani da kadarorin Rasha wajen tallafawa ƙasar. Babban jami'in ƙungiyar Hamas ya yi watsi da kalaman shugaban Amurka Joe Biden da ke ikirarin cewa ana gab da cimma yarjejeniyar sulhu a yaƙin da ƙungiyar ke yi da Isra'ila tsawon watanni 10. Babban jami'in manufofin siyasar Hamas Sami Abu Zuhri ya ce gaibu ne tunanin cewa ana gab da cimma jituwa a Doha, domin kuwa ba tattaunawa ake ba, kawai Amurka ke son gindaye sharuɗanta wanda kuma Hamas ba za ta aminta ba.
Dubban likitoci a Indiya sun ci gaba da makoki tare da gangamin nuna bacin ransu kan kisan wata likita mai shekaru 31 da ɓata gari suka yi bayan yi mata fyaɗe, lamarin da ke sake tabbatar da tsanantar cin zarafin mata a ƙasar ta nahiyar Asiya. Koken likitocin yayin gangamin bai wuce samun cikakkiyar kariya a bakin aikinsu ba, tare da neman hukunta masu hannu a cin zarafin mata.